Sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Ina Muka Dosa daga nan tashirin TTV, murya cikin nazari. Shirin Ina Muka Dosa shiri ne da ya saba kawo muku ci gaban al'umma, matsalolin da suke damun al'umma da hanyoyin da ya kamata mu bi don ganin mun magance su. Sunana Saratu ‘Yan Babaji, ni na saba gabatar muku da shirin. A yau ma akwai baƙuwata da ta musamman da ta saba shigowa wannan fili, wato Honorable Aisha Ismail. Honorable, barkanmu da shigowa, ya jiki jiki, ya kwana biya, zafi?
Barkanmu barkanmu dai. Alhamdulillah. To zafi gashi nan, ayi juyi, ayi sanyi, ayi zafi, haka ne lokacin.
Eh, to Allah ya rangwanta mana.
Amin ya Allah.
Maudu'in da za mu tattauna a yau shine matsalolin da marasa lafiya ke fuskanta a asibitoci, musamman manya-manyan asibitoci. To Honorable, kin ji maudu'in namu na yau, matsalolin da marasa lafiya da su kansu ma masu jinyar da suke fuskanta a gurin ma'aikatan asibiti, musamman manya-manyan asibitocinmu, akwai matsala.
Ta al'umma asibiti.
Wato tambaya ta a nan shine, akwai irin matsalar ta rashin duba marasa lafiya a kan kari, musamman manyan asibitoci da guraren da ake ɓangarorin da ake kira na emergency.
Akan haka muke da su.
Sai kiga an ce emergency, amma mutum sai ya je yayi awa 10 ba tare da likita ya zo ya duba shi ba. Wani ma idan kwanan shi ya ƙare har sai ya mutu ba a zo an duba shi ba.
A kin ga kamar matsalolin da muke fama da su a asibitoci, kafin mu fara ma da babban asibiti, yanzu ki duba ƙananun asibitocinmu na cikin unguwanni ki gani. Za ki ga yawanci babu mutual understanding tsakanin shi mara lafiyan da ma'aikatan asibitin da su 'yan uwan nasa.
Asibitin.
Na farko shine akwai masu asibitin kanta wanda aka zo gurinsu, ya kamata da in an shigo gurinka ka san ka yi baƙo, kuma baƙon nan ya kamata ka tarare shi, shine wanda ya kawo mara lafiya kafin ma a zo a yi maganan mara lafiya. Kuma idan ka gane cewa ka yi baƙon nan, ka taroro shi a matsayinsa na ya kawo baƙonka, ya makon gurinka, ya kamata ka saurare shi.
Baƙonka. Eh, ya zo neman taimako wajenka.
Abin da ake fama da shi, kar mu ma kai babban asibiti tukunna, za mu zo wannan matsayin, kuma za mu zo asibiti na 'yan kasuwa. Kin ga daga ƙananan asibitocinmu farko approaching da ma'aikatan suke yi ma mutane gaskiya ba daɗi.
Manners of approach, eh, babu.
Don wani lokacin mutum ya zo, za ka ga yanda kai musu magana ma sai ga mutum ya maka haka, an maka wani sheƙeƙe.
An maka sheƙeƙe, eh.
Ya kamata a ce in daga asibitin gwamnati da na kuɗin, a ce akwai wani lokaci na orientation da ya kamata a yi ma, ana yi musu ba a yi ba.
To, honorable, in kika duba yawancin professions za ki ga akwai ethics.
Eh.
Su kansu wannan ɓangaren kiwon lafiyan ai akwai medical ethics. Sai ki ga yadda kika san ba su karanta ba kwata-kwata.
Yawa. Ina son gaya miki irin abin da mutane suke fuskanta saboda mene? Saboda akwai mutum da ya ga ya je ya kai wani matsayi, sai ga ya fi wannan wanda ya zo gurinsa.
Eh?
Shi kuma wannan da zai zo gurinsa baka san fa shi waye ba, baka san wani irin sana'a yake ba. A'a, baka san baiwar da Allah ya masa ba, kai bai eh baka sani ba.
Baka san baiwar da Allah ya mashi ba da girman shi a wani gurin.
Sai kiga ka shigo gurinsu kana gaishe su, mace ma in ma da tire ne za ta tafi wani guri ko za ta je kai wani allura ko na, sai ga ta miki wani, kai ka zo kanta in tana duba takarda ko tana neman wani suna, za ka yi mata sallama, za ka excusing nata, ka mata ba da daman ta saurare ka.
Ta ɗaga kai ma.
Wallahi ba ta daga kai ma ta ga kai waye ba ko me ka zo yi. Wallahi ta ci gaba, sai ta ce ai ina jin ka, baka ga aiki nake yi ba, ba dama ka jira ni. Irin wannan abubuwa tun daga beginning, daga ƙananan asibitocinmu za ka ga akwai wannan wulakanci.
Gaskiya.
To ballantana a ce an kai ga babban asibiti.
Kuma honorable, ban katse ki ba, yawanci ni dai lurar da na da fahimtar da na yi, yawanci ƙananan asibitocin, ma'aikatan ƙananan asibitocin su suka fi wannan wulaƙanta.
Ina so in gaya miki kenan, suna da wannan wulaƙancin ko manyan asibitocin ne kina samu. Kin ga abin da yake damun mu, matsalan wasu idan ba sun san ka ba. Idan suka san ka za ka ga fara'a, za ka yi abun nan, amma idan ba su taɓa ganin ka, suna ganin ka, wannan fake action da za su maka ɗin zai sa ma ka je asibitin ya tsane ka.
Ƙwarai.
To amma tun lokacin da kai dai ka riga ka kama da lafiya, kuma a lokacin kai kana neman taimako ne, bayan da za ka yi haƙuri ka haɗe.
Gaskiya.
Sai dai ka ji ana yi a bayan idonka, ko kuma ka ji ana zagin ai wance, ko kuma idan kika ga wanda ke kika sani a cikin ma'aikatan, ki ce kai wance fa me, sai ka ta ce ai yau bata kyauta min ba. To a lokacin wannan yar uwar ta ko dan uwan nashi zai ce to ki yi haƙuri. Ma'aikacin kenan a matsayin su na ma'aikata.
Ma'aikata.
To kamar babban asibiti da kike maganan haka, kin ga na farko a babban asibiti akwai lura da ya kamata mu yi. Na farko, yanzu population na rashin lafiya ya yi yawa, kuma babu abin da ake cewa manpower, ma'aikata enough da za su kula da asibitin yadda ya kamata, kuma da space.
Yayi yawa.
Kin ga manpower shine yawaitan ma'aikata a cikin asibiti. Na biyu, space, za ki ga gurin da za a kawo mara lafiya a ƙuntace.
Sai kiga an samu ɗan ƙuntace, eh, ba sarari.
Ihin, a ƙuntace, babu sarari. Wannan dai wannan ɗakin, especially emergency shine, to shi emergency za ki ga wani lokaci in gado 12 ne, duk gado 12 da mutane, kuma ga mutum takwas a ƙasa.
A ciki.
Ana jiran In wai ma takwas ne, ana jiran a ɗauke wancan kafin a kawo wannan.
Ga mutum 20 a ƙasa.
To za ki ga cewa kuma ma'aikatan da suke gurin, in ya kamata a ce akwai ma'aikata 30 ne, za ki ga ba su 13 ko 12 ba. Wannan an kawo emergency yana amai, a'a wannan gashi ana ƙoƙarin sa masa oxygen, wannan gashi ana ƙoƙarin ɗinki, especially time da in an yi wani accident an kawo wannan, a'a an gwada jininsa an ga ya less, ana neman jini emergency.
Accident.
Za ki ga shi kansa ma'aikacin asibitin kansa ya yi zafi, kuma a lokacin da kansa ya yi zafin nan za ki ga ya fara provoking. Shi kuma wanda ya kawo Shi kuma wanda ya kawo mara lafiya, dama ya zo da zuciyar shi a hannu ne.
Dole rai ya ɓaci.
Ko a yi mun abin da nake so Ko a samu matsala.
Ko a samu matsala.
To idan ya zo ba a yi masa abin da yake so, dama ya riga ya kumbura, ya riga ya provoking tun farkon ɗan uwansa ko ɗansa ko uwarsa ko matarsa ko ba da lafiya, za ki ga an fara hargitsewa. Instead of a tsaya a nutsu, a samu nutsuwa, sai ki ga ba nutsuwa. Su kuma ma'aikatan da suke gurin, akwai wasu da za ki gansu suna aikin asibitin ne kawai, kwalin kawai suke samu, amma ba su san me ya kamata ba. Kin ga abin matsalar da muke samu a Najeriya gabaki ɗaya, inda ya kamata a fixing mutum a aikinsa ba a yi.
Gaskiya. Kuma ma honorable, kamar yadda kika faɗa, wasu kwalin siyan kwalin suke, ba wani karatun kirki suka yi yadda ya cancanta.
Suka yi ba, ko kuma hanya ta fi kuɗi.
Yawa, sannan kuma duba da wannan farai, you are dealing with human life ne.
Yawa. Yawa, kuma Kuma na farko, yayin da na gani kamar irin a manyan asibitocin nan shine, idan aka kawo mutum, saving life farko shine ya kamata kafin a demanding komai.
Ran mutum fa.
Ai Ihin, kina ci.
Zan ka miki wannan.
To a wannan lokacin da idan mara lafiya ya zo asibiti, ya kamata akwai wani department. Shi wannan department kawai na sauraron wanda ya zo. Idan ya zo ɗin nan, ana zuwa aka wuce da shi department ɗin nan, su waɗanda suke gurin su aikinsa kawai saurare ka, me ya faruwa.
Me damuwar?
In ka ce gashi.
A ceci rayuwar kawai.
Eh, to farko abin da za a yi ba shine amfanin emergency ba. To ai emergency ma an mai da shi kamar wani ward ne kawai, kamar irin already an riga an baka admission sai yadda aka yi da kai ɗin nan. Babu wannan department da za a ce cewa ai yanzu to tunda an kawo wa'annan zaman su kawai sauraron mara lafiyan da wanda ya kawo majinyacin, kuma su zama cewa suna da kalma da fuska mai kyau saboda mutum ya ji daɗin bayyana maka. Yanzu wani ya zo ɗansa baya da lafiya yana ta suma, da farko abin da waɗanda suka karɓe shi za ce me ya ci, me ya same shi, kun mishi wani abu ko, especially ma aka ganka wani kaman ƙaramin mutum, kaman wani gajiyayye, ba za a baka
Ko a ganka mara ilimi.
Ba za a baka attention da ya kamata. To ni shin ilimin nan da kowa yake faɗan ma'aikata, kowa a ce shin me ilimi? Ya kamata kowa ya tambayi kanshi me ilimi. Shi fa ilimi da kike ganin sa ba karatu da rubutu shine ilimi ba. Shi ilimi mu'jiza ce ta Allah. Duk yadda kai da ka zama wani professor, akwai mu'jizar da tafi ƙarfinka. To kin ga ya kamata a respectin kowa da wannan mu'jizar nasa.
Honorable, ban katse ki ba, ɗazun nan ƙanina ya gama faɗa min, ya ce wasu suna amfani da wai su sun je makaranta. Ya ce to ilimi na nan kashi huɗu. Ba na so in tsaya bayyana abubuwa guda huɗu.
Haka ne.
Ya ce wani karatun na makaranta ƙwaya ɗaya ne a ciki, a sa ka yau a makaranta a ce malami ya koya maka kaza, a'a an koyar da kai akan profession kaza, shi kenan fa. Ya ce misali malamin da yake koyar da geography, A gaya ma driver da yake yau gari kaza, gari kaza, gari kaza, maganar geography, ya zaga wa'annan ƙasashen, ya ga abin da malamin ma bai gani ba, shi zahiri ya gani.
Kuma ya san da bai gani ba.
To kin ga maganar ilimi ba wai sai ka je, a'a, kowa da baiwar da Allah ya mishi.
Yawwa. Ihin. To kin ga kamar yanzu mutum ya shigo asibitin nan, kaga mutum wani gajiyayye, a'a, kaga mutum kace kace. Wani ma idan ya shigo asibiti, ko in mace ce yadda za ta ɗaura zani ko na sa riga, balantana an zo da mutumin nan gashi rai a hannun Allah.
To ba a hayyaci ba.
Wani ma za ki ga takalmin da zai sa, wallahi wani kila wari da wari ne.
Wani ma ba, in ma mace ce sai kiga ba hijabi ko gyale.
Ihin, ba dan kwali ba komai. Zaka ga mutum ya fito a guje ma, in a mota suka zo, maybe ya bar takalman a mota, ya zo ya gaya muku cewa ga mara lafiya an ka a mota.
Ga su da mara lafiya.
Maimakon a ce akwai wannan department da za a zo, ana isowa gurin, su zaman su kawai suna ganin ka ka zo ko su saurare ka, me yake ciki? A'a, wane muka ka a mota, gashi. Wani lokaci za a kawo mutum a mota ma, in ka je ka gaya musu, su masu ɗauko mutumin da wannan wheelchair da waye da waye, in sun zo, maimakon su yi aikin ɗaukan, sai su fara tambayan ka me ne yake damun shi, me ne yake damun shi, me ne, me ya ci, amai ne yake yi ko me a gurin.
Da stretcher. Sai ka ce su ne likitocin.
Kai da ka kawo za ka fara haushi saboda da menene ba aikinsa ba ne. Idan ka kawo
Kuma aikin shi ne ma, ku ɗauke shi ku shiga da shi ciki.
Kuma idan ya zo, maimakon ma ya duba shi, wani lokaci za ki ga sai sun koma ciki. Za su zo fa, in ka ce gashi kaka, maimakon su turo abin a zo, sai sun zo sai su koma ciki. Idan suka koma ciki kuma, maimakon su dawo miki shi a cikin minti 2 ko 3, sai sun yi minti 10, har kai ma sai ka
Sai ka sake koma ka kira su.
Kin ga ni abin ya taɓa samu na. Shi yasa ina da wannan experience ɗin a irin asibitocinmu da muke da su a nan cikin gari. Na kawo mara lafiya, kuma ba ma mara lafiya ba, already ya riga ya mutu a gida. Muka ɗauko shi a mota muka zo asibitin, muna shiga da gudu na shiga. Na ce musu mu ganar mara lafiya mun kawo, ku zo mana. Da next thing abin da suka gaya min, yana ina ne? Yana mota. Ni da kaina na turo keken, na zo bakin gurin, ni da kaina da ƙarfina na jawo shi, na ɗora shi a keke. Ba wani ne ya samu abin, ni ya same ni, ni ɗin nan ya same ni, kuma mai gidana ne ya sama. Ashe already ya riga ya mutu.
Ya riga ya mutu.
Muka shigo da shi, da muka shigo da shi muna tsaye, na tura da kaina nake tura, ba na ji ba na gani.
Ba za ki ga gajiya ba, ba za ki san da nauyi ko ba nauyi.
Ba na ji ba na gani, na turo, muka zo gurin, muka zo muka tsaya. Da muka zo a gurin aka tsaya, ita wadda ta je ta kira, aka zo aka tsaya, aka tsaya na kallon hana haka nan, me ya same shi? Na ce wallahi ban sani ba, muna magana ne kawai na ga mutum ya kicking up, kuma lafiyarsa kalau kaza. Sai muka ita doctor da ta zo ta duba mu, da yake sun sani, sai suka ce a shiga da shi, a shiga da shi. Ana shiga da shi, nurse da ta zo kawai ta kama hannuna, me ya same shi? Na ce a'a, muna magana ne kawai sai na ga yayi kaman yana suma, wai ai ya samu cardiac arrest ne kawai.
Ayya.
Bai mata bata ma gaya min haka ba, kawai action ɗinta kawai sai ta kama hannuna haka, sai ta ce da Allah wa ya zo da hajiyan nan, ku kai ta gida. To mun rabu fa kenan har yau.
Allahu akbar. To Allah ya ji ƙanshi.
Daga wannan magana da kika shi kenan har yau. To kaga irin wannan experience mutum yana samun su a rayuwar duniya. Kuma ya yi kyau haka a ce idan ka samu wannan experience ɗin, kuma in an maka ma abin da bai maka daɗi ba, me amfanin? Akwai wani suggestion box da ake yi a asibitoci. Ya kamata mutum ya rubuta, na zo department kaza kaza kaza, na samu matsala kaza kaza.
Ka rubuta.
Inda Hausa ne ka rubuta, inda mai wani yaren da ka iya ma ka rubuta. Ai ba za a rasa masu karanta yare ba. Me amfanin asibiti?
Eh, in ma
Ai asibiti makaranta ne, kuma asibiti duniya ce, ba wanda ba za ka samu a gurin ba.
duniya ce sosai.
To
In ma honorable baka iya rubutun da karatun ba, kira wani, ba za ka rasa wanda zai rubuta maka ba.
ai akwai abin nan, customary care department. Ya kamata idan mutum sun zo asibiti, kamar gurin lecture haka ɗin nan da za a yi wa mata ko a yi shi a cikin hall hakan nan, ya kamata a samu wannan department din na akwai social welfare a kowane asibiti. Irin su asibitocin mai muke da su, akwai social welfare. Ya kamata
To ai honorable, ba kowa ba ne ya san wannan social welfare ɗin.
Akwai social welfare. Ya kamata a yan social welfare ɗin nan su ya kamata a nemi wani rana ko kuma da safe idan mutane suka taru sai su ce to mu ne ma'aikatan social welfare na asibiti nan, amma da Allah idan mutum yana da wani complaint ko yana da wani damuwa ko ya neme mu. Idan kuka zo, akwai su kuma yan masu customary care, su ma su ce to idan kuna da wani customer care, an ce care, what is the meaning of care? Care wani abu ne wanda kulawa.
Kulawa, kulawa.
To ya kamata su ma zo, amma wani har ya gama rayuwarsa sai ka shekara 10 A asibitin da kake zuwa baka san nan customer care, baka san nan department na welfare ba, baka san kai, baka san ma me ba.
Customer care ba, baka san welfare services.
Saboda mene? Saboda babu orientation.
Babu, babu.
Mu abin da yake damu mu a Najeriya mu ne shine orientation, ba mu da ganewa. Waɗanda suka gane ɗin kalilan ne, kuma ba za a fito a faɗa ba saboda mene?
A ganar da mutane ba.
Ana jin tsoron wai kar a faɗa a'a a samu matsala. To kin gani, abin da bani da shi akan maganar cewa wani ya samu matsala ko, to zan gaya maka gaskiya, in zaka samu matsalan ka samu, amma mutum 1000 su safe.
Gaskiya.
Amma idan muka ce kai kai ne kaɗai jin daɗin ka, saboda zaka zo social, kana social welfare ko kuma kana customer care ko kuma kana ɗan shara ko kana ɗan goge-goge asibiti ko kana doctor ko kana me, ya zai ki je asibiti sau 10, in kika ga doctor yau sai ki wata 3 baki ƙara ganin shi ba.
Sosai.
Wani likitan za ki gani. Saboda haka in ya miki ba daidai ba, ka gaya mishi a direct, ko kuma ka zo shi ka ce to na zo asibitin ku kaza, na samu matsala kaza, waye miki? Doctor na asibiti na ɗaki kaza shine mun abu kaza, kuma ni I'm not happy.
Doctor wane kaza.
To in a matsayin ku na social welfare ko kuma customer care, za ku rubuta ku tura wa management ɗin asibitin a nemi mutumin nan a mishi magana ya daina.
Customer care. Za su rubuta in bakin su ɗaya ne fa.
Na gaya miki ni kaina still akwai wani asibiti da na je.
Akwai matsala fa, honorable.
Na je asibitin nan lokacin ina wani fama da ulcer, ina cikin pains. Ina zuwa muka samu doctor ɗin muka magana, sai na ce masa ga abin da yake damuna. Ina jin pains kaza kaza kaza. Kin san next day abin da ya ce mun, ko kin je asibitin ku irin quack asibitin kun je kun ga irin likitocin ku. Gaskiya lonan na nuna masa ni Aisha ne. Ni ba na nuna mishi ni Aisha ne, kullum ina faɗa ba na da wani ya ci min mutunci.
Gaskiya.
Me na zo gurinka kuma ban je asibitin ba, na je misalin ƙarfe 10 na dare fa.
Kuma ciwo shi zuwa yake yi ba tare da ka shirya ba.
Ina cikin pains ne, wai ko kin je asibitin quack asibitin ku ne, kun je kin ga quack likitocin ku.
Quacks.
Sai na ce yaya? Na ce wannan asibitin na kai shekara 40 ina zuwa asibitin nan, ban taɓa canja asibiti ba. Na kai shekara 40 ina zuwa, tun ana kawo ni har ni na kawo kaina, ƴaƴayena ma duk a nan na haife su, amma ya za a yi ka gaya mun haka? Bai same shi da sauƙi a gurina ba. Ai ban yadda ma ya ganni ba. Sai da na sa aka kawo wani doctor ya lura da ni.
Honorable, ke da kika san 'yancin ki kenan.
Yawa kin gani haka kuma still kuma akwai wata ma still a irin wannan asibitocin na private ɗin da muka je. Ita aka kawo yarinyar nan tana ciwon ciki kai, wallahi wallahi sun kai awa 3 ba a zo an ganta ba. Har baban da kansa ya fita ya je nemo napep da uwarta da komai, aka riƙe yarinyar nan aka fita da ita daga asibitin nan.
Wannan bai kyautu ba.
To kin gani akwai duk irin wannan yana faruwa. Ni abin da nake faɗa, duk mutumin da zai zo aiki, ko da malamin makaranta ne ko me, a kowane makarantu akwai department na orientation. Shi kansa malamin a nuna mishi abin da ya kin ga yanzu kamar wani lokaci psychologically za ki ga yaro ya shigo makaranta, ko ki ga idon yaro ya yi ja, ko ki ga idon yaro ya yi wani iri, ko ki ga dai kamar dai yana da damuwa.
Ko ya yi kuka.
Ya kamata a ce akwai wannan abu department ɗin a kowane makarantu, especially ma na kuɗinmu da muke da shi da na gwamnatin ma, duk ana da halin da za a yi wannan. Gwamnati tana da halin da za ta irin wannan. Masu asibitin kuɗin ma akwai halin ku nemo su su zauna su zama observer a makaranta. In yaro yana shigowa su dinga observing idanun yaro, in akwai damuwa sai su kira shi. Ai akwai department da ake a schools a yi musu. To amma matsalar da muke samu, in ka samu kuɗi ne in ka buɗe asibiti baka san me zaka yi a asibitin ba, buge-buge ne kawai, ka nemo irin su ƙananan nurses, ƙananan doctors wanda ba su iya komai ba.
Kuɗin kawai fa ake so.
Wani ma ka bashi ɗinka ɗinki ma bai iya ba, sai ya dinga yana tambaya. Kuma wani abun babban baƙin ciki da yake damuna da, ai ba handset. Ba handset, amma za ki ga doctor ya tsaya ya observing naka, ya kula da kai, ya rubuta maka test, ka je ka yi test a gane me matsalar ka immediately, a ce ka dawo kafin.
Ya yi aikin shi yadda ya kamata.
Amma yanzu za ki ga cewa doctor kin zo gaban shi ba komai. Ke a zuciyarki ma sai ki, in ba ke mai sanin me suke yi ba, sai ki ɗauka ma ya shiga WhatsApp ɗinsa ne ko kuma ya shiga Facebook. Shi kuma yana tambayar.
Browsing yake yi.
Ni a gabana Ni a gabana ni a gabana doctor ta yi macen doctor ne ta yi a gabana.
Ya matsalar ciwo kaza. Wani magani kaza za a sha
Matsala ta ne na zo na kawo mata, na ce gashi gashi, sai kawai na ga ta ɗauki handset, kawai sai na ga na ɗan lura da ita, kawai sai na ga alamar browsing take yi, tana duddubawa hakan nan. Kina jin pains kaza? Na ce eh, haka ka. Sai tana kallon handset ɗin tana rubuta, tana kallon handset ɗin.
Honorable, in kika duba ta wannan ɓangaren ba ci gaba aka samu.
Tana rubutawa.
To amma ya kamata a ce ci gaban ku zamanto masu research ɗin ko yaushe, ba sai mara lafiya ya zo.
To kin gani? She a gabanka ba. Kin ga yanzu to oho, yanzu ko ni kake son ki buɗe asibiti, za ki buɗewa saboda komai yana nan.
To kuma to ina amfanin karatun kenan?
In mutum ya ce miki ciwon kai ɓangare kaza, sai ki duba wayan ki, ki sa ciwon kai ɓangare kaza, sai a gaya miki me ya kawo ciwon kai, sai ki fara masa tambayan, kana jin kaza? Eh, kana ji. To kin san me? Sai ki rubuta mishi magani. To amma ba zai yiwu ba.
Kuma in kina tambaye shi irin kana jin kaza da kaza da kaza, zai yi tunanin ka sanin ne, nan ko lalubowa kai.
To kin gani, ire-iren wa'annan abubuwa yana faruwa. Wani fa kawai ya sa coat ɗin ne kawai a jikinsa a ce mishi Dr.
Dr. Wani.
Wane. Wani kawai ya sa
Ta sa white ɗin baran mu mata.
ihi, a ce nurse wance ba ta aiki ba.
A ce nurse wance.
Za ki gan su ƙalilan wanda they are very real, wanda su suka san aikinsu. Za ki ga wani ya zo asibiti zai ce akwai Dr. Wane a asibiti, shi nake son gani saboda ya iya aikinsa. Idan bai iya ba, wallahi ba za ga sun wace Dr. Wane kan in ba zan gan shi ba, to akwai matsala, ya kamata akwai question mark a kansa. Kin ga kaman mu dawo baya ɓangaren shi emergency kawai. Kin ga ɓangaren
Yau honorable, ban katse ki ba. Ina so in kamar da kika yi bayani ɗazu na cewa wani lokacin za ki ga rashin space a asibiti ko marasa lafiyan sun fi ƙarfin masu kula da su.
Su kula da su.
Yau wato kin ga kamar incidents ɗin dalilin kawo wannan topic ɗin, na je ni babban asibitin mu na garin nan. Ɗaya daga cikin manyan asibitin mu na garin nan. Wallahi da na je ni ɓangaren pharmacy, emergency aka kai mu dalilin wannan maudu'in kenan. Na je na kai, sai da na yi kusan minti 30 saboda mutane sun yi yawa.
Yau.
Kafin ma a karɓa, kwata-kwata mutum uku ne, ɗaya yana pharmacy, biyu suna ɗan office ɗinsu. Sai a karɓa abinki, a duba me da me kike so, nawa ne ma, a miki bill. Sannan a baki ki je ki biya. In kika dawo, wa'annan mutum biyan da karki manta sai da na yi minti 30 kafin a ganni. Sannan kuma ka sake dawo musu. A haka su za su je su tambayi pharmacist ɗin akwai drug kaza da drug kaza da drug kaza. Su za su zo wani lokacin su taya pharmacist cirewa, sun bar fa mutanen da suke jiran su akan za su musu bill na wannan, su faɗa musu kuɗin drugs ɗinsu. To kin ga wannan sai da na yi awa kusan 1 da minti ko 20 kafin a sallame ni.
Sai ki awa ɗaya ma a gurin.
To ki duba, sai kuma ta wannan ɓangaren da likitoci suna nan a zaune suna da yawa. Har ga Allah ban san adadin su ba, ban irga su ba. Amma honorable, wallahi azima a gabana aka yi wannan case ɗin. Cases biyu na gani. Ƙanwata ta je ganin likita ne, kin gane? Bifinta ya hau 220, aka riƙe ta. Sanadin zaman mu kenan aka kira ni na je na same ta. To akwai wata baba da aka kawo ta, wai sun zo asibitin tun ƙarfe 10 na safe. Suna benci a zaune suna jiran, sun ga likita aka ce su je emergency.
Su jira.
Suna jira likitan emergency ya gansu. Tsohuwan nan jikin taɓari yake yi. Ba a kula su ba sai da aka kai ƙarfe 6 na yamma. Sannan 6 na yamman aka zo aka sa mata cannula, ba a mata komi ba sai likita sai ƙarfe 10. In mutuwa ne fa ta mutu. To wannan case ɗin ma is simple. Wannan kuma maƙotanmu ne ɗan wannan abin nasu na gado bibbiyan da ake sawa. Wallahi wai tun safe suka zo, awansu 7 ba a zo an duba wannan tsohon ba har ya mutu. Sai ɗan ya je yake ce masa fa a zo a duba shi, kamar yana tunanin ya mutu. Sai ɗan fara faɗan shi a lokacin, a ce saboda Allah an kawo mutum awa 7 ba a zo an duba shi ba, kuma wai emergency, for God's sake.
Mara lafiya kaza kaza.
Ya dai yi faɗan shi, da aka je aka duba sai aka tabbatar ya mutu. Wai sai da za su ɗauki gawar, sai wai sai an bi procedures na ɗaukan gawa. Can you imagine?
Da can ba a bi procedure ba.
Ba a bi procedures ba, an zo an duba shi har sai da ya mutu. Nan rikici ya ɓalle. Allah ta aita, in kika ga samarin da ya kira sun kai su kusan 30 a gurin. Ba likitan da ya iya yin magana saboda sun san ba su kyauta ba. Da wani nurse namiji da ya gama gatsalinsa, shi suke harin shi ma su kamo su daka. Kin ga honorable, wannan bai yi ba. At least ko da marasa lafiya sun fi likitocin da nurses ɗin yawa, ya kamata ku zo ku gaya musu magana mai daɗi, ku ba su haƙuri. A'a, kun ga aiki ya mana yawa, za mu zo mu gan ku. Ku babba su haƙuri. A'a, sai a gaya maka magana anyhow.
To ban da haka ma, kin ga kamar yanzu yadda kika kawo maganan procedure na karɓan magani da shauransu. Asibiti fa aka ce.
Kuma babban asibiti for that matter.
Kuma No, ki tsaya ma ki ji, asibiti ko da asibitin ɗaki ɗaya ne. Shi ne dai ƙarshen asibiti ko? A ɗaki ɗayan zai doctor zai ganka, a ɗaki ɗaya zai admitting ɗinka. To a ce asibitin ɗaki ɗaya ne, ya kamata a ce kowane asibiti akwai facility na duk abin da ake buƙata na mara lafiya kafin ma a buɗe asibitoci. Na farko shine kin ga kamar maganar maganin nan da drip da ake sawa mara lafiya, ya kamata kowane asibiti ya zama cewa suna da shi.
Emergency drugs.
Akwai su a gurin wanda za ki ga kin kawo mutum yana suma.
Ba sai an je an ce ku je guri kaza ku je ku siyo ko ku karɓo ba.
Ko kuma gashi Eh, sai ki ga mutum ya zo, an ya zo da mutum yana suma yana sai a ce wai ya je ya siyo.
Kuna da emergency. Ya je ya siyo To honorable, kafin nan in wani abun ne.
allura. Secondly, ni wannan abin kuma da kaji na faɗa ya taɓa damu, ya taɓa samu na daughter na. Yarinya na budurwa haka, na ɗauke ta na kai ta asibitin. Muka na je asibitin, muna shiga aka je na farko dai an karɓe mu shiga immediately. An sa mu a gado, an yi mai, an mata BP, sai aka ce mun wai in yi sauri in je in siyo wannan maganin. Na je na tsaya a pharmacy, ina ma mai pharmacy magana ce da Allah da nabi emergency ne ki bani, wai bata ga an rubuta urgent a jikin takardan ba. Sai na ce mata eh, ta duba dan Allah. So ta ce a hajiya ke ne? Na ce wai, na ce daughter na ne na kawo. Sai ta karɓa ta ce eh kai, bari mu rubuta miki ba wannan. Wallahi aka rubuta aka bani ƙwaya ɗaya, alluran da ba a fasa ba kenan. Wannan da aka bani na ba brother na ce to yi gudu ka je wani pharmacy Kafin ya dawo yarinya ta mutu.
ka siyo.
Ire-iren wannan abubuwa babu duk wanda ya za a zaga garin nan kaf a tambaya irin matsalolin da waɗanda suka kawo mara lafiya suke da waɗanda suke zo mara lafiya suke fuskanta yana da yawa.
Honorable.
Approaching ma mu zo bari kamin karkan katse ki ba, mu zo ma har a ce an admitting. In an admitting ma wani lokaci a gurin kake ganin babban walakanci, kake ganin babban abin da zuciyanka sai dai ka haƙuri kawai saboda kai dai burinka wanda ka kawo ya samu lafiya.
Ya samu lafiya cikin yardar Allah.
Haka ne.
To honorable, kamar misalin da kika kawo, ni wannan babata ce take bani labari lokacin da za ta haife ni. Ta je ta asibiti, ta ce tana jin pains. A zo a mata VE ma a san how many centimeter, a'a abin nan ya zo kusa ko bai zo kusa ba, ba a zo ba. Can an ɗan yi mintuna kaɗan, labari take bani. An ɗan yi mintuna kaɗan ta sake magana ta ce fa zan aihu.
Sai ce.
Ba su zo ba, wai aihuwa haka aihuwar take? Wallahi al'azima kawai kuka na aka ji.
To ni ban
Wannan wani inda wani da wani complication da zai biyo baya fa.
To ban da wannan ma, ni abin kwanan nan ya same ni. Mun kai mara lafiya, na kai mara lafiya da asuba asibitin. Muna zuwa mara lafiya da asuba, muna shiga asibitin kawai sai muka samu nurse ƙwaya ɗaya ce a asibitin. Nurse ƙwaya ɗaya ce a asibitin. Ina samun ta kawai ina mata magana cewa gashi na kawo mara lafiya.
Honorable, ban katse ki ba, bari mu tafi hutun rabin lokaci. To masu kallon mu da sauraron mu, za mu tafi hutun rabin lokaci, idan mun dawo insha Allah shirin Ina Muka Dosa zai ci gaba, ku dakace mu.
Unity. Unity.
Duniyar wasanni.
Duniyar wasanni.
Thomas Richards, Ronaldo! Unbelievable! This is a team that refuses.
Duniyar wasanni daga Unity TV.
Mu da sauraron mu, barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Idan yanzu kuka kamo mu, muna cikin shirin Ina Muka Dosa daga nan tashar TTV, murya cikin nazari. Maudu'in da muke tattauna a yau shine matsalolin da Malaman asibiti ke haifarwa yayin da marasa lafiya ko waɗanda aka kai asibiti suke fuskanta a wajajensu. To Honorable, barkanmu da dawowa.
Barkanmu ka dai.
Mun tsaya inda kike kawo mana misalin asibiti da kuka je.
To kin ga muka je asibitin nan, asibitin nan yana da girma kuma sanannen asibiti ne. Kwata-kwata wanda muka samu a cikin nurse guda biyu ne, ba doctor. Nurse ɗin nan idan an kawo mara lafiya, in ta ga akwai abin da za ta iya, shine sai ta kira doctor yana gida. Ta ce masa kaza, sai ya faɗa mata me za ta yi.
A tambaye shi.
Ta ƙara kira. Amma muna shiga asibitin nan muka same su su biyu. Ita wanda muka fara samu sai tana tambayar mu wai me, na ce masa a mun kawo mai aihuwa ne.
Haihuwa.
Wai aihuwa, wai to bari, wai me sunan? Na faɗa mata, ta ce to tana zuwa. Mun fi kusan minti 5 muna tsaye a gurin kafin ta ce to mu haura sama. Mu haura gurin ina? Ina ni na san ɗakin aihuwarsu? Ina ni na san me? Ita kanta wadda aka kawo ta ma bata san wani ɗaki za ta je ta aihuwa. Haka muka haura da ita da sauri, muka yi kaza, muka yi kaza da ita tukunna. Sai daga baya ɗayar da ta hauro muka same ta ma tana samu wani ma drip ne da sassafa. Shine sai take cewa me, sai ta ce ga ɗakin da muna shiga. Sai na ƙara dawowa na tambayi ita wannan da ta karɓi, ce mata da Allah ki zo mu ki duba ta mana. Waya daga zuwa ai akwai yanda sai sun bi procedure kamar da kika faɗa tukunna su gani me za a yi mata, me za. Na ce aihuwa ne fa. To wallahi matar tana shiga ba ta fi minti 15 ba ta aihu. Shine nurse ɗin ta fito tana min dariya, lalle wannan aihuwa yayi sauri, ki ga yanzu har ta samu har ta aihu. Na ce mun gaya muku ne, ce to tun ko kula ta ban yi ba saboda raina bana so kuma ni in yi wani tashin hankali da ita. Wato gaskiya in dai akan maganan matsaloli ne ana samu. Su kansu ma'aikatan suna samun matsala da management ɗin asibitin.
Ana samu.
Saboda menene? Kin ga asibiti, babban asibiti ko asibitin na kuɗi, ya kamata a ce management ɗin suna bibiyan me ke faruwa a asibitin.
Exactly.
Ba sa yi.
Ba sa yi.
Su dai kawai su bayar.
Eh, kuma Honorable, kuɗin kawai fa ni nake lura cewa mutane kuɗin kawai suke so.
Su Kuɗin kawai suke nema, amma ba su kula da abubuwan da ake yi a cikin asibiti. Shi asibiti gurare ne na menene ake cewa na comforting mutane da wanda ya kawo.
Ceton rai.
Kin san wanda ya kawo mara lafiya ya fi mai ciwo cin zuwa zuciya. To ya kamata guri ne na comforting ɗin mutane. In mutum ya zo a karɓe shi, a tarere shi, a yi mishi abubuwan da ya kamata.
Gaya mishi magana mai kyau.
To amma asibiti ya zama mutane wo gurin yaƙi. Saboda dama in zaka fita a gida zaka je asibiti, zaka yi shirin cewa yau ko ta kwana, ko mu zo da daɗi ko mu zo ba daɗi, ko in yi jaraba da 'yan asibitin ko kuma su yi jaraba da ni.
Ko ta kwana.
Ɗayan biyu.
Kuma Honorable, so tari idan aka je asibiti sai an samu matsala.
Ihin, kuma ki ga da
Zai yi wahala a zo a tafi ba a samu matsala ba?
Kuma da environment ɗin asibitin wanda za ki ga yanayiyan yanda a asibitin yake, za ki ga wani asibitin da datti, wani asibitin da ƙazanta.
Honorable, duk za mu zo wannan.
Ehe, to yanzu kin ga bari in dawo kamar gurin da nake gaya miki cewa in ka kawo mara lafiya ka zama cewa akwai jin ciwo a cikin zuciyan wanda ya kawo mara lafiya. Kin ga yanzu kamar wani lokaci hakan nan idan aka kawo mara lafiya, shi wanda ya kawo mara lafiyan nan ya kawo shi ne don mara lafiya ya samu lafiya ko? To amma wasu asibitocin in ka kawo mara lafiya ma wani ƙara maka ciwo ake.
Ƙwarai kuwa.
Saboda mene? Saboda ma'aikatan ma ba su san me suke ba. Akwai wasu shekaru da abin ya same ni, ba ma ni ya samu ba direct, wanda ya zo ya kawo ma'aifiyar shi ba lafiya. Already an riga an shiga da ita ward har an karɓe ta. Ya fita ne fa sai aka canja mai gadi a bakin ƙofa. Wallahi mutumin nan ya zo da kayan abinci da su flask da me, ya bar sa ya shiga gurin ma'aifiyarsa, bai shiga ba.
Ya shiga.
Wallahi ashe lokacin ma tana ta ƙoƙarin mutuwa a bakin asibiti.
Kuma tayu tana kiran shi ta bar mishi wasiya. Kai.
Na gaya miki matan nan har ta mutu ba a bar shi ya shiga.
Ba a bar shi ya shiga ba.
To shine amfanin wancan department ɗin da nake gaya miki na cewa ya kamata mutum idan ka buɗe asibiti, duk wanda ya shigo asibiti ka ya san cewa akwai na department. Saboda me zai da a lokacin ya je ya taho da wannan, already ya riga ya kawo ta ya fita, an canja mai gadi.
Mai gadi.
Shi ya zo sai yana ce masa ba lokacin gaisuwa ba ne, ba ka ga rubuta ba lokaci. Ya ce a'a, mama na ne.
Ni na kata na je kawo abinci ne.
Wai ko ma waye, ko ma waye ba za ka bar ta shiga ba, kana so ni in ɓata aiki na kenan.
Kai.
Sai ce mama na ne zan kai mata. Sam sam mutumin nan yake. To kin ga idan da a ce akwai wannan department din wanda sun kasan wannan, za ka yi gudu ka je gurin ka ce ni ne wani, na kawo mama na tana a ciki, amma ga mai gadi. Kin ga za a iya rako wani a ce a allowed To kin ga abubuwa irin wannan yanzu.
Sosai, raka shi a bashi ya shiga.
To shi shin wannan da ya zo da wannan maman nashi ta mutu a wannan asibiti, gobe zai ƙara zuwa?
Ina.
To kin ga ɓangaren department na banda social welfare din, department na Customer care sun samu matsala.
Customer care.
Saboda me? Kuma asibitin ta samu matsala saboda mutum a matsayinka na ɗan kasuwa, a ce kana da kwastoma 10, kwastoma ɗaya ya rage maka, kana da tara.
Kuma kwastoma ɗayan nan zai iya influencing ɗin wasu a customers ɗinka.
To you see, to shi yasa kawai. Amma saboda yanzu ba yadda za mu yi, saboda cututtuka sun yi yawa. Yanzu kika je asibiti, ko da ƙaramin asibiti ne a lalace, ba za a saurare ki ba, za a gama ki, za ki 2 to 3 hours. Ko wani irin asibiti ne da muke da shi yanzu a garin Jos, kai ko asibitocin nan na anguwa da muke da shi, in kika je ba za a gama da ke a wani hour ba.
Gaskiya, gaskiya, honorable, gaskiya ne wannan.
To ba za a gama da ke a wani hour ba.
In dai ba an san ki ko kina da wanda kika sani a asibitin ba.
Ba za a gama da ke a wani hour ba. Dole za ki 2 to 3 hours. Ballantana manyan asibitocin nan, wani manyan asibiti za ki 5 to 6 hours, wani ma har 7 hours. Ki je kawai ki ga likita ya rubuta miki magani, in in admission ne a baki, In test ne a miki.
In admission ne, in test ne.
To sai kin yi wannan awoyi. Saboda me? Saboda komai namu a Najeriya, we are very slow. Muna yin aikin mu babu muna yin aikin mu slow.
Ba karsashi, ba
Kuma muna yin aikin Za ki ga muna yin aikin wani iri na ko ƙoho.
himma.
Kuma na biyu kuma akwai asibitocin da in kin je, ko da a garin Jos ne, za ki ga ma'aikatan da suke shara da wanke-wanke da goge-goge asibitin, za ki ga irin karɓan ki da za su yi. Saboda me? Idan asibiti ne na kuɗi wanda kati za ki iya biya 10,000 ko kati 5,000, ya ci ma ki je a ƙananan asibiti a gama miki treatment. To in kika je za ki ga ma'aikatan, saboda an gaya musu, saboda kar a kora musu kwastoma. Asibitin kwata-kwata kila kwastomomin ba su fi mutum 20 ba wanda suna stable akan asibitin. To kin ga su ne suke jawo mutane. Saboda menene?
Suna buƙatar customers.
Suna buƙatar kwastoma, suna buƙatar kuɗin su. To amma wannan asibitocin da suka ga sun yi ƙarfi, suna da customer yawa, ba ƙaramin wulakanci suke wa mutane ba.
Suna da customers da yawa. Honorable, kamar yadda kika kawo, ba na son bar tambayar da misalin da kika kawo. Wasu asibitittukan za ki ga sai ki ibo ciwon saboda ƙazantar kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ƙazanta da cakwakiyar da take wasu bayan gidan, wani gadan, wani ɗakin aihuwar, ina jinin da ya splashing, ina jin tun na buɗe asibitin. Ni na ga wannan ya kai shekara 10 ba a taɓa wanke shi ba.
A'a. To ina dalili?
Kyankyasaye wani asibitin haka zaki ga suna bulbulwa baran da daddare.
Ai ni farko kawai asibiti idan na zuwa ina kallon saman asibitin kawai, in na ga asibiti da yana, na san an samu failure.
Gaskiya.
Ni ba haka nake, ina shiga asibitin yin samu ke ni fa na sha shiga asibitin, ni na sha shiga asibitocinmu da suke garin Jos, ina ganin matsala zan fita, zan je in nemi masu asibitin in ce kai, kun ga wannan ba ma son ganin shi, kun ga wannan ga wani kaza kaza ba ma son ganin shi, shara da ɗan su yanan nan. Amma za ki ga wannan ƙazanta, za ki shiga wani ɗakin aihuwa sai ki duba kayan karɓan aihuwa an zuba su a buɗe.
Ba sterilization ma, in an wanke da su antiseptic ɗin nan shikenan.
Kina ji, sai ki ga Sai ki ga kin zo kin samu kayayyaki wai kuma da su wannan kayan ne still za a ɗauka a miki aiki.
Kai.
To me kike nema? Me kike so? Ba ciwo ne ake ƙara mutane ba?
Gaskiya.
Kuma za ki ga wani, akwai fa mutumin da daga zuwansa asibiti ba za a masa komai ba, ko za a fara sa masa ruwa. Shi kuma ruwan nan yana da limit.
Sai ma jikin na buƙatar ruwa.
Ruwan nan ma yana da limit a rayuwa. To amma za ki ga kana zuwa asibiti, a'a zazzaɓi ne, sai ki ga maza maza an sa maka cannula, maza maza an sa maka ruwa. To shine ake samun matsala. Za ki ga kuma an zo na farko ba a duba pulse ɗinka
Ba vital signs, ba BP, ba pulse, ba respiration.
Babu komai, ba a yi maka wannan ba.
To Idan mara lafiya yanzu misali, tun da kalar ruwan nan kala kala ne, honorable, idan mai hawan jini ya zo ka ɗauki ruwan gishiri ka ƙara mishi, ya kenan jama'a?
To haka ne abin da yake faruwa kenan. Wallahi yawancin mutuwa da kiga ake yi a asibitoci, wallahi da hannun ma'aikata.
I don't care attitude ne na ma'aikatan asibitin.
Ana kula da mutane out of carelessness suke mutuwa.
Out of carelessness mutane suke mutuwa. Saboda menene? Za ki ga an kawo mutum, in ya iya sa ruwa ne, in ya sa ruwan ma bai san cewa kar ka yarda ma ruwan nan ya taho da iska ma.
Drops ɗin, Yawwa, drops ɗin kanshi nawa ake buƙata per minute?
Ya fito da iska ma a cikin wannan abun nan din, ya fito da iskar da zai shiga jikin ka, zai shiga maka zuciya.
Bubbles.
To kin ga kana fita daga wani asibitin zaka koma wani asibiti neman treatment na zuciya ko wani abu. To kaga da allura zaka ga an jawo, an buga An buga mutum.
Ba a cire iskan ba.
Akwai yaron da aka yi mishi haka, yaron nan lafiyarsa kalau shekara 4, yaron nan ya kai age na 4 years, aka kai shi asibiti, asibitocin mu ƙananan nan. Wallahi da magariba wutar nan tana ja, shine sanadiyar lalacewar kafan yaron, shine sanadiyar, saboda me? Ta yi masa akan jijiya.
Ni to gani nake to ba a koya musu aikin ba ne, ko su ne ba su mai da hankalinsu, ko aikin ko karatun bai kai matakin da za su ba da wannan kulawar ba ne.
Babu training ne, babu training ne.
Kuma Honorable, kamar yadda muka yi magana ɗazu, wasu kawai a ce sun sa
Ba a musu training. Uniforms ɗin.
musamman nurses sun sa, babu karatun kirki ko an ƙi mai da hankali a yi karatun.
Yawa, kin ga kamar yadda nake faɗan cewa ya kamata a ce akwai orientation da su workshop da ya kamata ana yi, ba ba a yi ba, amma wasu guraren ba a taɓo shi.
Ba a yi. Eh.
Kin gane? Kin ga kamar yanzu tun da aka haife mu ake cewa mu yi sallah, mu yi azumi, kaza kaza kaza, lokacin sallah yayi, azumi yayi, a yi su sadaka, mutum ya zama mai bayarwa da wai. Ai tun da aka haife ka ake tunatar da kai.
Sosai.
To ya kamata aikin nurses da doctor ya zama cewa tunatarwa akwai wani kowane lokaci, after 3 3 months ko kuma after 2 2 months.
Yawa, kuma ma ana samun advancement, abin da kika sani a shekara ɗaya ta yi wani sabon abu ya fito.
A'a, to yanzu ki lura da aiki da ake yi ma mara lafiya, especially aikin da ya fi kowanne sauƙi shine na masu haihuwa. Mace kina hira.
Wato yana da sauƙi.
Eh, yana da sauƙi.
An ci gaba.
An ci gaba, saboda menene? Kina hira da doctor ɗin.
Za a iya cire maka bebin.
Za a cire bebin kawai sai a baki. Amma a da fa, to idan doctor ɗin
Me kika haifa? In an dinga kuka ana neman gafara, ana neman yafiya.
To a da sai kiga an maka aiki ka kwana 7 ma baka tashi ba. Kin kwana 3 ma baki ci abinci ba, amma yanzu aka miki aiki da sassafe yau, da daddare ma kusan 10 na dare za a ɗaga ki a ce tashi, kaza kaza, yi kaza, miƙe ki zauna, washe gari a fara bata ɗan ruwan ti, waye waye, ta riga ta miƙe.
Wani ma baya kaiwa wa'annan lokutan.
To kin ga an ci gaba. To ya kamata orientation da za a dinga mutane every 3 3 months, a nemi a cikin wannan asibitocin duk waɗanda suke aiki a asibitin nan, a nemi wani lokaci da za a kasa mutanen kashi biyu, saboda ba za a kwashe duka ba.
An ci gaba.
Kamar waɗanda suke aiki a wannan satin ba su za a yi wa training ba, su za a yi wanda suke aiki ba su za a yi wa ba, waɗanda suke hutu To su za a inviting a wannan sati A musu wani orientation din na ini guda ko na 2 days, cewa ga abin da ya kamata ku yi, ga abin da ya kamata ku yi, ga abin da ya kamata ku yi, kaza kaza, a nemi
Ba zai yi ba. Suka je hutu. A musu. Yanzu treatment da ake yi na malaria, to yanzu da aka yi yanzu ya saba, ga ci gaban da aka samu.
To yanzu na gaya miki, tun na tale-tale before, wasu har yanzu shi suke amfani da system din.
Haka ne.
Saboda mene? Saboda babu facility din yin aikin, kuma kuɗin suke karɓa.
Kuɗin kawai ake buƙata.
Kawai su mutum ya samu kuɗi, ya zuba kuɗinsa a banki, ya sayi gidansa, ya yi mai ya motarsa, ya yi waye waye, bai dawowa da kuɗin asibiti. Yana wahala ki ga ya dawo da kuɗi asibiti, sai dai kawai ya ci gaba asibitin balantana ta yi ƙarfi, sai ki ga ana baka takarda ka je ka siyo magani, babu maganin a asibiti. To kin ga duk ire-iren wa'annan ya kamata asibitocin mu su zama cewa suna da wannan equipment na yin komai da komai kafin ma ka buɗe asibiti. Yanzu kika lura a cikin garin mu ɗin yanzu, abubuwan da matsalolin da ake samu, wallahi sai dai in ba kya zuwa asibiti. In kina zuwa asibiti za ki samu matsala. Ya kamata a ce akwai kamar su organizations da suke nan, well registered organization, su dinga bibiyan asibitoci da makarantu.
Bibiya.
Kin ga gurin nan matsaloli biyu ana samun sa.
To ai honorable, matsalolin da suke faruwa a yanzu shine corruption. Sai a siye su waɗannan da aka sako su akan su zo su dinga bibiya. In makaranta ta san ko asibiti za a bibiye ta, sai kiga an siye su.
Yanzu kin ga kamar yawancin idan kika kawo mara lafiya, kuma ke a matsayinki wanda kika kawo mara lafiya, ba dama ke ma medical personnel din ne ba su sani ba, ko kuma tsabar gogewa da zuwa asibiti kin gane Gogewa kawai da zuwa asibiti kin gane cewa ga matsala.
Ka san abubuwa.
Za ki ga Mace wanda ke kin haife ta ko kin yi jika da ita ma, ko ma kuna sa'anni ko me, idan kika zo za ta yi wani abu kin san ba daidai take ba, in kika ce wance kaza, sai ki ji ta ce ni za ki nuna wa aiki na?
Ke za ki koya min abin da na iya?
Ni za ki kuma idan tayin wani lokaci shiga a samu matsala, wani in tayi za a dace, wani ko tayi ba za a samu matsala, za a ga an samu matsala. To ki ga mu za ki koya ma aiki. Kuma ya kamata a ce kamar yanzu alal misali idan aka kawo mara lafiya har an ce ya zama admission, kuma idan aka yi admission ɗin mutum, mutumin nan ya zama cewa baya iya tashi, ya kamata idan babu wannan department ɗin da za a ce ma'aikatan asibitin tun da biyan su aka yi, especially na kuɗi, biyan su aka yi, su zo su ɗaga mutumin nan a juya shi, a yi masa wannan, a yi masa wannan. Ya kamata a cikin ɗakin da safe a zo a preaching ma mutane cewa in kuna da mara lafiya wanda baya iya tashi ya je ya wanka, ga yadda za ku yi, ga yadda za ku yi. Duk ba a wannan.
Amma akwai kin ga idan alkhairin mutum ya zo dole a faɗa.
A faɗa.
Akwai asibitocin da ɗaɗɗai ne suna ire-iren wa'annan abubuwa.
Suna eh.
Don wani asibitin ma kwana ɗaya biyu za ki ga an canja maka zanin gado.
Eh.
Idan kamar da kika kawo misalin idan mara lafiyanka ba zai iya wasu abubuwan ba, wasu ma daga cikin ma'aikatan asibitin su za su nuna muku da farko kaza da kaza ga yadda ake yi, za su nuna muku su kwatanta ku ku gani.
Eh, wasu abubuwa ba. Za ki muku wasu irin su akwai ire-iren wannan su amma
To kin ga akwai ire-iren wa'annan asibitin. Akwai kuma ire-iren likitocin da ko nursing za ki ga sterilization ɗinsu na hospital equipment gaskiya abin ban sha'awa ne, ba sa barin asibitittukansu da amma ɗaɗɗai ne.
eh, ɗaɗɗaya ne.
Ɗaɗɗai ne.
To ai wannan ɗaɗɗaya ɗin ma ni da ke kila ba za mu iya zuwa gurin ba. Saboda menene? Saboda tsadar asibiti.
Tsada.
Daga karɓan kati a buɗe miki file, ganin likita har kin gaji. Saboda me? Ba mamaki kwata-kwata kuɗinki a cikin aljihunki 7,000 kika shigo da shi asibitin.
Honorable, ban katse ki ba, ni akwai asibitin da na sani wannan bayi da tsada. Wallahi tallahi honorable, yana da patients ɗin da in ya duba su ya ba su magani, shi yake ba su kuɗin mota.
To kin gani ko?
Wallahi.
To kin gani? To kina gaya miki.
Sterilization ɗin shi idan ya yi ba mai taɓa mishi. Ko gloves kika sa karki yadda ki taɓa mishi, shi zai ɗauki kayan shi da gloves ɗin shi ya je adana kayan shi, ya ɗaure a drapes, ya sa a drawer ya kulle. Shi tsarin shi na daban ne.
To alhamdulillah.
Dan gaskiya, dan ni na san asibitin in and out daga ƙasashen waje. Cameroon, Chad, Niger, wallahi azima ana kawo mishi marasa lafiya. Kuma in yi aiki cikin yardar Allah successfully.
To kin gane ko?
To ni shi kaɗai na sani da ire-iren wannan ayyukan.
To ina gaya miki yanzu haka sai kiga cewa an zo an kawo mara lafiya, an ma mara lafiya wulakanci, ya ma mutu da ɓacin ranku. Shi kansa mara lafiya ya mutu da ɓacin rai. Kai kuma da aka yi ma mutuwa za ka tafi gida da ɓacin ran an maka rashi kuma da ɓacin ran 'yan asibiti.
Sai ma an yi rikici.
Wanda gobe idan ka ga doktan ko nurse ɗin da ta miki wulakanci ko a kasuwa ko a biki sai kin zage ta.
Ƙwarai.
To me amfaninsa?
Ko ta yiwu kai ma ta zo naka fagen ko ya zo naka fagen inda Allah maka taka.
Kai ta.
Bayar honorable, mu je ɓangaren idan mutum na admission, sai ki ga lokacin bashi maganin ko in drip za a sa mishi ko in allura za a mishi, ba za ma su zo akan kari ba, ba za su mai da hankali su yi abin da ya dace ba. In drip ne kamar za a saka, sai ki ga sun sake maka. Ba na manta wani kes, baban yara na ne wannan. Mun je asibitin, nurse ɗin haka ta ware mishi ruwa, in ga da jikin shi yake wani jijjiga.
Jiga.
Irin haka ba sai a kashe, ai ta san bai dace a ce ta ware mishi wannan ruwan ba.
To kina ji, to kinga kamar mu kawo matsalolin da kika ce na maganan ba da magunguna.
Mm.
Manpower ɗin nan yana ciki. Za ki ga hall ɗaya a asibiti, ward ɗaya a asibiti, nurse ɗin kwata-kwata guda biyu ne.
Mm, mm.
Wata tana recording, wata ta kai magani. Su kenan. To ba mamaki a nan wannan gado tana ba da magani za a zo a kira ta. Ruwa ya kusan ƙarewa. Ya za ta yi da wannan? Ko kuma tana zuwa tana cikin ward ɗin wannan yaro ko mata tana emergency. Ana nan ana ta ƙoƙarin rai za a sa mata oxygen za a mai wata ta ƙwala ihu a can. Ki zo ki gani ruwa ya ƙare, a'a jini ya ƙare, a'a ya mutum zai yi? Matsalar mu da muke da shi a Najeriya kawai manpower, ba ma employing ma'aikata.
An yi ƙaranci.
Saboda menene? Saboda muna son kuɗi.
Mm. Kuɗin kawai.
Saboda idan kika employing ma'aikata dole a cikin kuɗin da kika samu ki bayar, amma saboda kina son kuɗi sai ki managing shi.
Mm. Mm.
Na gaya miki wannan babban asibiti ne fa. Nurse biyu ne suka kwana a asibitin.
Duk girman asibitin.
Babu doctor. Nurse biyu sai mai goge-goge guda ɗaya. Ya riga Sun minimizing asibitin da daidai abin da za su
suke so aljihunsu ya samu.
Babu manpower da zai a ce an fitar da mutanen da za su je su yi aikin. Yanzu kin ga kamar a ward ya kamata at least ba a samu biyar, shida.
Abin da ake buƙata. Amma in kika duba wasu asibitocin, musamman irin su students ɗin na masu practicals, za ki ga su ma sukan ɗan taya su wasu ayyuka.
To kowane asibiti ne suke yin wannan practical ɗin? Ai ba kowane asibiti ba ne. Wasu kin ga na farko yana wahala su karɓi masu practical nasu nan dindindin dindindin, tala tala before shine. Kuma za ki ga kowa haka ma wasu ba sa samun yan canji da yawa. Za ki ga nurse ta zo ko mai kula da jinya ta zo daga safe har 5 na yamma. Da yamman nan ne za a samu wata hila mutum guda ɗaya da za ta zo wanda za ta covering night.
Ta kwana. Akwai matsala.
To kin gani akwai matsala.
Akwai matsala.
Akwai matsala. To kin ga kamar wannan da kika yi maganar cewa maganar sa drip ba a yi shi akan lokaci ba. Kin ga na farko akwai carelessness na management ɗin asibitin, akwai carelessness na doktocin asibitin, akwai carelessness Na nurses ɗin.
na nurses ɗin.
Saboda menene? Su sun tafi aikin ne kawai a ba su albashi. Ba sa aikin yadda ya kamata. Shi yasa in kika lura za ki ga wasu sun yi aikin sun gama, watan wata rana wani shekaru ana ta tafiya. Za ki ga an ce miki wannan ma'aikacin asibiti ne ya riƙe asibiti kaza, sai ki mamaki saboda me ya lalace.
Ba a yi gaskiya ba, ba a tausaya
Saboda ba a yi gaskiya ba. Za ki ga kuma wani ya yi aikinsa na zuwa wani lokaci sai ki ga Allah ya buɗa mishi saboda me? Ya yi aiki mai kyau. To duk ire-iren haka carelessness na mutane da rashin sanin value na ɗan adam shine yake kawo irin wannan, da kuma a cikin zuciyarsu babu tausayawa.
Babu tausaya, kuɗin kawai suka fito.
Babu tausayawa.
Honorable, mu duba ɓangaren su kuma masu jinyar waɗanda suka kawo marasa lafiya, su ma kalan nasu matsalolin. Wasu za ki ga kamar yadda muka faɗa ɗazu, komi na da tsarin shi, a ce lokacin ba da magani yayi, irin drops da ake buƙata na ruwan, kin gane, a'a, drips kaza ake buƙata a sa mutum a lokaci.
Gani daban.
Wasu sai ki ga, ni na taba ganin wannan case din, drip ɗin bai ƙare ba, sai ya ce ma nurse wai ta zo ta cire. Sai ta ce, "A'a, to ka bari mana ya ƙare.
Ya ƙare.
Ina kuɗi za mu biya, ki zo ki cire." Da wata gadara da isa, kin gane, abin sai ya zo ya zame musu rikici.
Faɗa.
Wani kira zaki ma su ma wa'annan?
Ni abin da zan faɗa na farko, ya zama cewa mutumin da zai je asibiti ya kai mara lafiya ya zama mutum yana ya sa haƙuri. Saboda menene? Ya zama kuma manner of approaching ɗinsa ya san yadda zai yi shi. Za ki ga wasu nurses ɗin da way yanda kai mai jinyar mara lafiya ka zo masa, haka zai karɓe ka. Wani idan shi usulinsa dama mai wulakanci ne, duk yadda ka zo masa da kyautatawa da mutuntawa, wannan nurses ɗin sai ya maka wulakanci.
Sai ya yi abin.
Amma kai kanka ma wanda ka kawo mara lafiyan, kai mai jinyan mara lafiyan, ya kamata ka zama kana da haƙuri, kana da manner of approaching, kuma kana da mutunta ɗan adam. To kin ga abu guda uku.
Mutunci yayi gaskiya.
Kin ga abu guda uku nan in ya zama cewa kana da shi, zaka samu komai ɗinka da sauƙi. Na biyu kuma cewa idan shi mara lafiyanka yana jin wani ciwo daban, ya kamata before ma kai rushing ka je ka saurare sa. Amma za ka ga ba mamaki ma ba wani abu yake ba, ko tari ne ya ɗan kama shi, kafin ka ce mai kai ka juya ka je a guje. Daman nurse ɗin tana ƙoƙarin ɗaura jini ne, ko kuma tana ƙoƙarin rubuta ma wani magani, ko kuma ta ma ɗebo magani, Eh, tana ƙoƙarin ba da ka zo wance ya ki zo ki ga na farko ita da ka zo gurinta gabanta sai faɗi.
Tana ƙoƙarin yi ma wani allura. Zo, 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 eh.
Saboda mene? Ko da kai ba ɗan uwanta ba ne, za ta san akwai matsala za a samu. To ba mamaki shi wannan da za ta ba magani za ta mishi rushing ko ya ce masa ina zuwa, maybe kafin ya zo zai kai minti 5, za ka kuma dawowa, ki zo fa ki ga wani, ki zo. To kafin ta shi wannan da za ta yi mishi ta sake shi ta dawo nan, shi ma zai ji haushi. Kin ga kowane ɓangare akwai matsala. Matsalolin kawai su ne manajimomin asibiti, kowane asibiti, da na gwamnati da na 'yan kasuwa, da asibitin fi sabilillahi.
Da na 'yan kasuwa. Da asibitin masu likitocin.
Da asibitin fi sabilillahi, ya kamata a ce akwai orientation da ake yin daga sama har ƙasa. Wanda ba da gane an ya je asibiti kawai shi za a mishi bura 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 ɗin shi ya ƙare. Kuma mu zo ɓangaren pharmacy. Pharmacy su ne asibiti.
Kin ga akwai wani debate da aka taɓa yi, aka ce da doctor consultant da pharmacy, waye ya fi wani?
Da pharmacist.
In kika zauna kika yi tunani, waye ya fi wani?
Shi likita zai gano ciwo, shi kuma pharmacist shi zai ba da maganin ciwo.
To waye ya fi wani?
Duka dai suna tafiya hand in hand.
Kin ga consultants daban, pharmacy daban. Masu pharmacy su ma ya kamata a ce akwai wani orientation na musamman, kuma a samu cewa jajirtattu ne, karantu ne, sun san aikinsu. Saboda mene? Doctor zai rubuta magani, amma in kika zo pharmacy ba irin shi wani za a baki ba.
Kwarai.
Ni an taɓa mun haka.
Sai a ce sai substitute.
Ni an taɓa yi mun haka. An bani magani a wani asibiti, amma sai da aka kuma maida ni asibitin saboda sakamakon shan wannan magani, saboda ba
Ok, kwata-kwata daban.
Ba maganin likita ya bani aka bani ba.
ba wanda aka ce a baki ba. An samu failure a gurin pharmacist kenan.
You see, saboda pharmacy su zauna su a kansu, pharmacy din ya kamata a ce shi ma wani department ne wanda su ma akwai manpower. Za ki ga mutum 30, mutum biyu ne suke ba da magani. Mutum 30, mutum biyu ne suke ba da magani a kanka. Kuma a cikin mutum 30 ɗin nan ana sallama, wasu suna tafiya, wasu 30 ɗin na zuwa. At least tun ƙarfe 8 ko 7 suke wannan aiki har ƙarfe 12 ko ƙarfe 1. Shin yaya kwakwalwar wannan pharmacist yake? Shin zai baki maganin da ya kamata? Ya kamata pharmacy ya zama cewa yadda ake hutu 6 6 hours, ya zama cewa su Ya zama cewa su ba nasu ba ne.
Shifting ɗin nan.
Ya kamata a ce su hutunsu ma bai wuce 3 to 2 hours ba, a ba su hutu su dan huta, wasu su zo musu.
Honorable, a gurguje, wani kira zaki da ma'aikatan asibitin da su masu zuwa kai nasu asibitin a gurguje?
Ni ma abin da zan faɗa ma masu asibiti shine su yi ƙoƙarin dan Allah a buɗe department da ya kamata a dinga mutane orientation, kuma su zama cewa masu approaching ɗin waɗanda suka zo suna da sauƙin zuciya wanda za su iya musu da mutunci. Su kuma waɗanda za su je asibiti, na farko za ka shiga asibiti ka sa haƙuri, duk abin da ka je ka gani ka yi haƙuri, kar ka zama mafaɗaci, kuma ka zama mai lura a asibiti. Kuma idan ka zama mai lura a asibiti, ka zama mai faɗan an yi maka, in ba a yi maka daidai ba, ka nemi department a asibitin.
In akwai.
In akwai, ka faɗa. Ai in babu ma, nemi ainihin mai asibitin ka ce kana son ganin sa, ko ka nemi babban doktan asibitin ka gaya masa, ai za su gyara, za ku samu canji. Abin da zan faɗa kenan kawai.
To honorable, mun gode, sai in Allah kai mu.
To, wassalam.
To masu kallon mu da sauraron mu, na muka kawo ƙarshen shirin mu tara a gaba idan Allah kai mu. Ma salama.